أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Yan uwana jama'ar jihar Jigawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko na son fara godiya ga Allah, kuma in gode wa dukkanin jama'a mu ta Jigawa, maza da mata, yara da manya, musamman wanda suka zo suka karɓe mu yayin da muka kai ziyara, muka yi taro a gurare daban-daban, musamman na Hadeja. Muna godiya, Allah ya saka muku da alheri da baki ɗaya. Bayan wannan, ina son gode wa duka al'umma na Jigawa, musamman wanda suka zaɓe mu a zaɓe wanda ya wuce na shugaban ƙasa da sanatoci da 'yan majalisar tarayya. A nan nake son jawo hankalin duka al'umma da suke jihar Jigawa cewar a ganinmu abubuwan da suka aka yi a baya an yi babban kuskure, wanda ba Jigawa ce kaɗai ba, gurare da yawa wanda muke ganin akwai dama na a gyara abin da aka yi na kuskure. Mu a gurinmu babban kuskure ne zaɓen jam'iyyar APC, ba ma maganar PDP ake ba. Zaɓen APC, na tabbata kuma na fata al'umma za su ajiye wannan magana. Dukkaninmu a wannan sashi na Najeriya, wannan da na sani abu ne wanda yake muna da dama da za mu kauce masa. A nan ne nake kira ga jama'ar jihar Jigawa su zaɓi ci gaba, su zaɓi zaman lafiya, su zaɓi ilimi, su zaɓi ci gaban wannan jiha da ma ƙasa gabaki ɗaya. A zaɓi jam'iyyarmu ta NNPP. A wannan zaɓe na jawo hankalin mutane da su kiyaye karɓar taliya ko karɓar atamfa ko a karɓar kuɗaɗen da ba za su wuce nan ko wanka gari ba, a je a dilmaya kai a cikin tashin hankali. Wannan zaɓe da aka yi musamman na ƙasa, mu mun san an yi kuskure, babban kuskure. Za a tashi daga APC a shiga wata APC da tafi kowace lalacewa. Muna kira ga shugabanninmu wanda suke shiga harkokin siyasa suna faɗan maganganu wanda su ba su san ma matsalar faɗan wannan abubuwa, saboda ba harkar su bace. A yi abin da zai taimaki ƙasar nan, a iya abin da zai taimaki jihar Jigawa. Alhaji Aminu Ibrahim Ringim yana nan yana ta kaiwa da kawowa domin tabbatar da cewar wannan jam'iyya tamu mun samu gwamna, mun samu 'yan majalisa domin kawo canji a ƙasa. Abubuwan da muke ji a waɗansu gurare na rashin tsaro da talauci da sauran abubuwa, ya tabbata a tafiyar take. Har yau ɗin nan Kano da Jigawa akwai sauƙi na musamman ta'addanci, amma ni ina da gilashi da na hango cewar mutane ba su gane ba, kuma za a shiga cikin babban matsala. Nake kira ga wannan al'umma tamu ta jihar Jigawa su yi abin da ya dace domin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Na gode jama'a, salamu alaikum.